الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ladan, kawo wannan ƙaramin nan, kada ta zo can ya ɓaci. Ba ni ita nan. Ka kunna? To. Yau muna wato 13 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan 11, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Idan dai ba a manta ba, muna cikin wannan nida wanda yake na raƙam 18, na 18 kenan, wanda aka ce isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha. A ya kai magana nan, ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Akan shi muke magana, daruratu sabri li ahli al-iman, wato buƙata wanda take mai ƙarfi ga haƙuri ga duk masu imani. Yau masu haƙuri suke magana. Yau shugaban masu haƙuri ya ja kawai ya yi shiru. Ce na yanzu nan wani can daga Libya ya ce wai yau kada a ce yana wajen shugaban masu haƙuri, kawai a kira shugaban kai kaɗai gayya masu gaisa. Amma dai ba wai yana nuna wai saboda su san su, saboda su dawa daga cikin masu haƙuri ne, so suna iya hudawa da kowa gaga. Saboda haka su shugaban yana cikin masu haƙuri ne, da haka za su iya hudda da kowa ba. Saboda haka kira shugaban kai kaɗai gayya, shugaban masu godiya. Hatta wai shi kai kaɗai gayya, ko dai wata babbar tsintuwa yayi ne, shi yasa yake shukuru, yake magana shukuru. Wala sani kai wa ya gaisa daga to a tumi shugaban shukuru. Za ka gani ai, za ka gani ai, zai magana shi ma yana da wuri ai, wani dai a tafi ka gani. To, saboda haka nan daruratu sab, akhil habib, inna sabara daruratan dunyawiyatan wa daruratan diniya. Yace haƙuri buƙata ce, abu ne wanda ya zama dole. In ana maganar rayuwar duniya, to sai ka yi haƙuri. Haka nan in ana maganar yin addini ma sai ka yi haƙuri. La budda, darura dunyawiyya, darura diniya, dole ne haƙuri. Wa huwa min khasa'is al-insaniyya, kuma wannan ma yana daga cikin abin da aka keɓe ɗan adam da shi. Ɗan adam shi ke da wannan. Dabba kasancewa bata da wannan take faɗawa cikin, ta faɗa cikin ganganci ta faɗa. Amma ɗan adam an keɓe shi da haƙuri, an ba shi wannan babban makami, shine haƙuri a matsayin rayuwarsa na duniya da matsayin rayuwarsa kuma ta addini. Kama qala al-imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, kamar da Imam Ghazali ya faɗi, ya ce as-sabru khasiyatul insi, wato shi haƙuri wani abu ne da yake ɓanta da ɗan adam. Wala ya tasawwaru dhalika fil baha'imi, shi yasa ma dabbobi su ba a ba su haƙuri ba, walal mala'ika, har mala'iku ma ba a ba su ba. Shi yasa mala'ika yanzu nan da an saba ma Allah, yanzu nan shi ma da ya ɗau mataki, saboda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Amma al baha'im falinuqsaniha, su dabbobi da aka ce ba su da haƙuri, su saboda nakasarsu ne suka sa aka ce su ba su da haƙuri. Wa ammal mala'ikatu fali kamaliha, su kuma mala'iku saboda kammalar su ne, su ba sai sun abin nan ba, ba su da sha'awa, ba su da kaza, ba su da kaza, balle ma a ce wani abu zai taso masu wanda sai sun cije. Ya fito ko? Saboda a gane abun. Fal bahaimu sullatat alaiha shahwat, su dabbobi an sa masu sha'awa na su ci su sha, wa sarat musakhkhiratan laha, suka hore, aka zama an hore su kawai dan sha'awar su ne. Fala ba'itha laha ala alharakati was-sukuni illa shahwa. Na haka su ba su da wani abu da ke tazo yake tunzuro su wajen su yi motsi ko su natsu shiru sai sha'awa. In suka riƙa sanda, zaki yanzu yana ganin dabba zai kama, sai ya riƙa sando, yana sando, yana haƙu. Wannan takawa da yake a hankali a hankali ta biya buƙata ne, naka ba zai zo da sauri ba, kada ta ruga ko. Haka nan mage in tana so ta kama wani abu, Sai ta riƙa sanda tana tafiya a hankali hankali, ba ka jin motsinta. Wannan natsuwar da ta yi na ta cafka ne, ba na ta abun nan ba ne. To sannan kuma in yayi motsi haka, sawa'un kanat shahawatul ma'akli ay al ma'kali wal mashrabi am shahawatut tanakuhi wat tanasuli, duk ɗaya ne su a dabbobi. Wannan sha'awan tasu sha'awa ce ta abin da za su ci ko abin da za su sha, ko sha'awa ce ta aure tsakaninsu su, wat tanasuli da haihuwa, am thawratul ghadabiyya, ko kuma idan wani abu ya tunzuro su na fushi, shi ma duk dai suna yi. Amal mala'ikatu, su ko mala'iku, faqad jurridu min ash-shahawati, su kan an cire masa sha'awa kwata kwata. Jurridu lishauqi ila rabbil ardi was samawati, su kawai abin da suke yi an ware su ne kawai, ba abin da suke yi sai begen Allah tabaraka wa ta'ala. Su Allah suke so, wanda shine mamallakin sammai da ƙasa gaba ɗaya. To kaga duk an bambanta dalilin da yasa aka yi wancan magana ne fa ta sama. Amma al-insan wa amma al-insan fa innahu khuliqa fi bidayati sibahu naqisan mithlu al-bahima. Shi ko dan adam farko lokacin da aka halitta shi, a farkon halittarsa yana ƙarami, to shi ma na ƙasashe ne a lokacin, matsayinsu daidai da dabba. Kun gani ko? Lokacin da aka halicci mutum, sadda ya zo duniya yana yaro jariri, a lokacin na ƙasa halittar shi na ƙasassa ce, daidai take da dabba. Ai fi halati tufulatihi, a lokacin da yake yaro ƙarami, laisa lahu hammun illa shahawatul ghaza, ba shi gidha, afwan, ba shi da wani abu lokacin illa shahawatul ghidha, sai dai ya ci abinci kawai, alladhi huwa muhtajun ilayhi, wanda yake buƙata a wannan lokacin. Bai san ina yake ba, a ina akai, ina za a, ina akai, shi dai na nan kwance jariri, bai san komai ba. Thumma tadhharu ba'da dhalika fihi shahawatu, daga nan bayan haka nan sai wasu sha'awan su zo in ya fara wayo, ka shahawatul la'ibi, kaman sha'awan yayi wasa. Saboda haka shi yasa har sai a riƙa sai mai kayan wasa, har kala ma sai da wasu suka gano kalan da yaro ya fi so su da yake ƙarami. Da za ka ɗauko wannan kalan, ka ɗauko wannan kalan, ka haɗa mai, za ga kawai idan shi ya kai wancan kala ja. Yaro na son kala ja lokacin da yake ƙarami. Da za ka haɗa mai da kaloli da yawa, in akwai ja ciki, to ja zai fara ɗauka. Saboda haka ka gani lokacin da yake wasa kenan. Wa shahawatul jinsi, sannan bayan nan yana girma yana girma kuma sai fara sha'awa ta jima'i. Wa ghairi zalika. Lakin Allah jallat qudratuhu wa azumat hikmatuhu, sai dai Allah tabaraka wa ta'ala wanda ikonsa ya gagari komi, wa azumat hikmatuhu, hikimansa ta girmama, wa wasi'at rahmatuhu, wato kuma rahamansa ta zama mai faɗi gwaggwaba. Tunda haka yake, akramal insana wa rafa'a darajatahu, sai ya karrama dan adam, ya daga matsayin dan adam. Laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Na haka shi sai aka fifita shi da matsayi, wa faddalahu ala sa'iri khalqihi, aka fifita shi akan sauran halittu, wa amaddahu bi quwwataini, sannan aka ƙarfafa ɗan adam ɗin nan da ƙarfi guda biyu. Wannan ƙarfi guda biyu manya ne a rayuwar ɗan adam. Quwwatun tahdihi ila masalihihi, akwai ƙarfi wanda ke shiryar da shi ya gano menene zai masa amfani, wanda zai mai fa'ida, min ma'rifatillahi ta'ala wa rusulihi, na sanin Allah da sanin manzanni. Kaga ba ce mai quwwatun wani abu ba, sai aka ɗauki babban ƙarfin da aka ba ɗan adam wanda zai bambanta daga dabban nan, ya taso daga wancan matsayin nashi na cewa can yayi musharaka da dabbobi. To shikenan sai aka ce yanzu an ba shi wani ƙarfi wanda wannan ƙarfin tahdihi ila masalihihi, yana shiryar da shi zuwa ga maslahohinsa, min ma'rifatillahi ta'ala wa rusulihi, na sanin Allah da sanin manzannin Allah tabaraka wa ta'ala. Fa ya'rifu aqibata umurihi ad-dunyawiyya wad-diniyya, sai aka ba shi dama inda zai tantance. In ya samu wannan ƙarfin, to ƙarfin zai taimake shi wajen da zai iya bambantawa tsakanin al'amuransa na duniya da al'amuransa na addini. Wahiyar aqalu, shine hankali da aka ba shi. Wannan ƙarfi na hankali da aka ba ɗan adam, kyakkyawa, wannan babbar kyauta ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya ma ɗan adam. Na gode ma Allah kan wannan babban nema. Wa quwwatun ukhra, akwai wani ƙarfin na biyu, wannan shine ƙarfi na farko, takmilul ula tu'ayyiduhu, shi zai sa na farkon, wannan ƙarfin da aka bashi na ƙarfin hankali, To shi kuma akwai ƙarfin da zai kammala na farkon, ya zama in sun haɗu sai su yi ƙarfi. Wa tashuddu azarahu, su ƙarfafa mai gwiwa ya ƙarfi sosai. Fi ma'arikatihi ay ma'al hawa wa jundi shaitan, wajen inda zai fafata. Domin lokacin da ɗan adam ya taso daga matsayinsa na dabbobi, aka ga shi ba dabban nan ba ne, yana da ƙwaƙwalwa, yana da wayo, ya tashi daga matsayinsa na yaro ƙarami ya koma matsayin yanzu shi ma yana tunani, yana lura da masalih, ya gane menene maslahan shi ta duniya, menene maslahan shi ta addini. To kuwa sai an yi faɗa da shi, sai an yi ƙoƙarin a ƙwace mai wannan tunanin, sai an yi ƙoƙarin a ɗauke shi daga wannan tunanin. Da shi yasa ba lokacin da can aka zo mutane wajen 100, sai a samu bature guda ɗaya kawai ya ta kora su, yana sa su a daji, ya ta azabtar da su. Amma saboda a lokacin nan ba su da fahimta, su bambanta daga dabbobi, ba abin da suke mai, ya kai su daji shi kaɗai, kuma ya koro su ya dawo da su shi kaɗai. Kuma fa yana bacci a lokacin da suke dajin nan, kuma yana bacci. Amma sai su fara tsoron, to in sun ka me zai faru, me zai da su gwada mana su gani me zai faru. Ba dabba kenan ba. Ka fa dabbobi yanda in suka zo daji, su fa ga su da yawa, amma zaki ɗaya zai zo ko dabba ɗaya ta zo ta cafki ɗan uwansu, suna kallo, suna ta kallo haka. Sai masu wanda Allah ya so ne su kuna suke tunanin wata ransu dan taimaka. In suka taimaka kuma ka ga ana cin nasara ba. To amma sai su koma su ta kallo a jima ɗan uwan nan nashi. Shi wancan yayo gayya da ƴan uwan shi sun taru suna kama ɗan uwansu, su kuma sun linka waɗancan ɗin yawa, amma su kuma sai su ruga. Kwauna gani, kana kallon wannan na dabbobi, za ka gani zaki ya zo ya samu ɓauna fa, kalli girman ɓauna, ga sunan ɗibga ɗibga mala daji, amma zakin nan ya zo kawai ya zo ya zai kama ɗaya, kama kafa, wannan ya zo ya kama baya, wannan ya kama bindi, su hau bisa su danne ta, sauran na kallo, su koma gefe su ta kallo. In yi haka kawai sai su falla da gudu, su duka su sunna na da gudu su cikin daji. To da a ce suna da hankali na ɗan adam, wannan taron nasu waɗannan ba za su zo su yi maganin su ba. Komin ƙarfin zaki, waɗannan taron in suka yi yawa suka haɗa wannan force ɗin nasu, ba da zai da su. To amma da yake ba a ba su wannan tunanin ba, kawai su ƙyale shi kawai ta abun nan ɗin shi. Kaga abun nan ne. To haka haka abun yake. Na haka waɗannan abubuwa ga su nan ɗin yanda to ɗan adam lokacin da yake yaro bai da bambanci da dabba. Idan ya fara girma, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya fara bambance shi ta hanyar ilmomi da yake samu. Haka Ibnul Qayyim ya magana, shi sai kwatanta abin ma da cewa haihuwa biyu ake ma mutum. Haihuwar da mamansa ta masa ta farko bai da bambanci da dabbobi. To yana nan yana girma, yana girma, ana ilmantar da shi, ana karantar da shi, ya samu imani, ya samu abin nan, sai ya bambanta daga dabbobi, sai ya dawo cikin 'yan adam. Kuma cikin 'yan adam ne na fa koya maku yadda za ku riƙe masu sweet. Kuna banin yana fito mana cin abu. Na ce muku in mutum zai sha sweet, musamman irin wannan mai hayaniya, to ya fita waje ya ɓaro abin shi ya sanyo aljihu. Saboda wannan abin ɗauko su yake, wannan kace kace ɗin zai ga ya fito mana cikin abu, ba mu son mu ji wannan abu yana fitowa. Saboda haka waɗannan su ne abin nan. Don haka in ka lura sai ga ashe kenan bambance wannan da dabbobi ta hanyar ilmi ne da sanin Allah tabaraka wa ta'ala. Sai an karantar da shi. To ana karantar da shi aka ba shi wancan ƙarfin wanda zai sa ya riƙa gane maslahan shi, to ya san abin nan ba, sai ya san Allah, ya san manzon Allah. Fa ya'rifu aqibata umurihi ad-dini dunyawiyya wa diniyya, wa hiya al-aql, ko shine hankali. Wa quwwatun ukhra, akwai kuma wani ƙarfin da za a bashi, shine takmilul ula wa tu'ayyiduhu, ta ƙarfafa, wa tashaddu azaruhu, ya ƙarfafa masa ƙarfi fi ma'arikatihi ma'al hawa wa jundi shaytan, lokacin da zai faɗa da son ran shi da kuma rundunar shaiɗan, to shi ma sai an taru. Wa tusamma kama zakara al-Ghazali, shine ba'ithun dini. Shi yasa za ku ji kullum mutum akan ce yana da kuwa, ƙarfi guda biyu ne. Kuwa wanda zai iya tamyiz da ita shine aqal, al-aql wanda yake yumayyizu biha al-insan anil ashiya, zai iya bambance abubuwa ta dalilin hankali. Shi yasa mahaukaci bai iya bambance komai, shi komai ma zai fada, abinda zai cuce shi ma zai yi, abinda zai ma ba wani abu da yake iya tantancewa. To idan ya matsa biyu aka hada da wancan, sai a bashi ba'ithun dini, ga hankali kuma menene ke tunkuɗo shi a ɓangaren addini, to sai wajen addini. To in koyi wajen addini, to yana da abin da zai riƙa saita shi. Saboda haka ga yana da ilmun nafi', qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ma fahimahu salafu minhuma, abinda magabata suka fahimta daga waɗannan biyun. To wannan ƙarfin daga nan sai ga yana tafiya, yana tafiya a bisa haske, Yana kuma tafiya akan daidai. Kamar yadda na bada labari kwanaki, ba ido kaɗai ba ne, ido dama ba basar ne, amma ƙwaƙwalwa ita basira ce, ita ce take haska wannan abun nan ɗin. Idan da za ka shiga cikin duhu ka ƙwaƙwala idonka sosai, iya ƙwaƙwalawarka, in ba haske ciki ba za ka gani ba. Malam Sani, za ka fara bacci, ka fara ma ina gani. Ka ce ba ka zai da shan kunu da yawa yau, in ka yazo ka zai da shan kunu sosai. Ta kaga wannan kuwan lura da ita sosai, abu ne akli, kuma za ku gane idan ka shiga cikin ɗaki mai duhu sosai, duk yanda ka kwakwala idon ka cewa ka gani, za ka gani. Amma ana samun yar fitila aka haska ba zai ga kana gani. Ko ta aka je ɗauko wani abu da an samu wani yar fitila ƙis ko kamar hasken ƙilu ne, za ga kana ganin wani abu, sai ga ka fara ganin haske. Kuma shi ido yana samun wannan hasken kaɗan, sai ga ya ƙara samun, ya ƙara jin daɗi, ya fara samun abun nan, sai ga kana iya samun wani abu. An ce ɗauko wani abu, sai ka ɗauko. To kama haka yake idan aka ba mutum kuwa ta wancan, sannan aka ba shi kuwa ta biyu, ba'ithun dini, wani abu da ke ƙarfafa mai gwiwa na addini na ɓangare, to za ga yana gani yana yin abin sala basira. Ya fito ko? To shine kuma zai bambanta da sauran mutane. Fasabaru idan, saboda haka dan haƙuri kenan, haƙuri a wannan ya nuna kenan tunda a wannan ne dama ana magana maganar daruriyatul as-sabr ko ai wannan dunyawiyan wa ukhrawiyya wa diniya. Fasabaru idan ai khasisatun min khasa'isil insan. Dan haka haƙuri wani abu ne na musamman keɓantacce da aka keɓe ɗan adam da shi, ɗan adam ne aka ba wannan. Wa daruratun min daruriyati hayatihi, sannan kuma wani babban abu ne wanda da shi ne mutum zai rayu. Idan mutum bai da haƙuri ba zai rayu ba kwata-kwata, zai mutu ne, zai kashe kanshi ne ma kawai, saboda zai jawo abin da zai danne shi. Ku lura da magana Malam Sani, kaga ana magana yau, ai da muka ce wai a tattauna kan waɗannan munakasha, mu ba so muke a danne kowa ba, so muke kawai abin ya fito fili, kowane mu gane. Ka gane abin da nake nufi? Da muka ce da sabar da shukur duk muna so ne kowane a bata abin nan ɗinta mai ja da ita, saboda a fito da dalilin sosai kada manta na saboda haka da kake cewa ka gane yadda na ɗauka ko ina wani ina nan ba ko ina ba ko na taimaka masu shukuru na to shi to a bashe kuskure, ai inda zai tsallaka wani wuri ne inda bai kamata ba, kaga sai a tare shi. Da ka yawa da saboda kada ya tsallake na. To da haka wannan haƙuri darura ce min daruriya ta hayatihi, suna buƙatar, mutum yana buƙatar wannan a rayuwar shi gaba ɗaya, cewa ya zama zai iya yin haƙuri. Li'annahu law lam yasbir lakana mithla al-baha'im wal hayawanat, domin idan ɗan adam baya yin haƙuri to zai koma kwatankwacin shi daidai yake da dabbobi ko kuma namomin daji. Kaga ko an yi haka abu bai yi ba, zai koma daidai da su. Yaqulu Abu Talib al-Makki fi kitabihi Qutul Qulub, akwai wani malami da cike ake ce mashi Abu Talib al-Makki, a littafinsa da yake ce mashi Qutul Qulub, shi abincin zukata, yace ai lam ka sani anna sabara sababu dukhulil janna wa sababun najati minan nar, li'annahu jaa fil khabar. Yace haƙuri shine sababi wanda zai sa a shiga aljanna, haƙuri shine sababin da zai sa kuma a tsira daga shiga wuta. Kaji ofis ayira tana ai shi ma zai baku an zai. Yace anna sabara ay sababu dukhulil janna, haƙuri shine sababin shiga aljanna, wa sababun najati minan nar, kuma shine sababin da yasa aka kuɓuta daga shiga wuta. Da annahu jaa fil khabar, domin ya zo cikin hadisi cewa huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bis shahawat, an kewaye aljanna da abin da rai bai so. Rai ga abubuwa da yawa waɗanda zai zo ya aikata saboda ya shiga aljanna, amma rai ba son su. Wa huffatin naru bis shahawat, ita ko wuta an kewaye ta da sha'awoyi, kawai abin da rai ke so shi take aikatawa. Fa yatajul mu'min ila sabrin alal makarih li yudkhil aljanna, na haka mumini ko mumina yana da bukatan yayi haƙuri ya cije akan abubuwan da baya so, li yadkhul aljanna, saboda ya shiga aljanna.
Wa ila sabarin an shahawati liyanjuwa minan nar, sannan kuma ya dage ya cije akan wasu sha'awoyi shi kuma dan kada ya shiga wuta. Allah ka kare mu daga shiga wuta. Wa idza kana hadha sha'nul insani bi sifatin amma, idan ya kasance wannan shine sifar dan adam, idan muka ɗauke shi ga sifa ta gaba ɗaya, fa ahlul imani bi sifatin khassa ashaddu ta'arrudan lil fitani wal ibtila'ati wash shahawati. To sai mu ce to ne in muka keɓe masu imani kuma, idan dai ɗan adam duka gaba ɗaya abin da ake nema wurin shi shine ya haƙuri, kuma ga muhimmancin haƙuri gare shi, to banda abin nan ba, to wanda ya zama mumini ko wanda ta zama mumina, ita sai ta ƙara kan na wancan na gaba ɗaya na am. Shi yasa ake cewa akwai sabarul awam, akwai sabarul khas, waɗanda za su ji abin nan ɗinsu. To dole kenan sai mutum ya ƙara wani mataki saman na waɗancan. Bi sifatin khassa ashaddu ta'arrudan, kenan mumini wanda suka yi imani da sifa keɓantatta, in aka fitar da su daga cikin su ɗan adam a matsayin yadda suke da a matsayin su na gaba ɗaya ka waro su yanzu, to kuwa sun fi samun haɗari wajen tunkaran abubuwa na fitintunu wal ibtila'at da jarabawoyi wa shahawati. Fa munzu bidayatil khalqi, tun daga farkon halitta, walahum a'da'un yamkuruna bihim, ai suna da wanda suke abokan gaba da suke masu makirci. Kaga Annabi Adam tun daga farkon halitta shedan bai bar shi ba, su ma haka 'ya'yan shi kuma tun daga farkon halitta ana ɗagawa mutum zai fara samun sharrin shedan. Hasali ma tun daga ranar da aka haihu mutum shedan ke fara zungurin shi, saboda aka yi fashe da ihu. Saboda aka ga tun farko ma ya gaya masa kafa zo wuri mummuni. Ayamkuruna bihim wa yakiduna lahum, suna masu makirci, suna shirya masu mugunta. Bal wa yatarabbasuna bihim ad-dawa'ir, har ma suna jiran wata masiba yaushe za ta zo, yau ko ta zo gobe ta same su. Faqad ja'ala li Adam, ay ko ju'ila li Adam Iblis al-la'in, an sanya ma Annabi Adam Iblis la'annatan nan aka zo ya dami Annabi Adam, shi ya dalilin ma ya fito daga aljanna. Duk da akwai hikima masu hikimomi masu yawa da Allah ya sa Annabi Adam ya fito daga aljannan nan, amma dai Iblis shine asalin fitinan nan da ya fara fitinan shi. Waje ila li Fir'auna, ay waje ila Fir'aunu li Musa, sannan aka sanya Fir'auna shi kuma ya zama fitina ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya damu Annabi Musa, ya dinga matsawa, yayi kaza yayi kaza. Wannan Marud li Ibrahim, aka sanya mana Marud shi kuma Annabi Ibrahim aka hada shi da Namarud. Namarud ya ta bashi wahala, har ma shi ma ya sanction, aka sa kaza kada ya masa kaza, aka hana a saida masa abinci, aka hana wahala dai ga ta nan. Waju'ila li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Aba Jahlin la'id, haka na aka sanya ma Annabi Muhammad Abu Jahal, shi ko la'anataccen nan shi ma ya fitini manzon Allah. Ku duba matar shi nan muna magana na cikin wannan abun nan ba, tana cewa wai ta take wa muzammaman abaina, wannan suka nuna abun nan ba, suka ce ba za su bi ba. Ta ce muzammaman aw amruhu, ta ce abaina, wa dinuhu qalaina, haka fa take cewa muzammaman, suka ce ta ce muzammaman ne saboda haka abaina, ba za su, suka ce asaina, sun saba, ba za su bi ba, ba za ta bi ba, sun bi. Wa dinuhu abaina, addinin sama ba mu yi. Sannan abun nan ba, wa amruhu, ta ce wa amruhu, a ta ce asaina, sun saba, wa dinuhu qalaina, addini kuma ba za mu yi ba addinin sa. Aka ce wannan ita ma ai saboda rashin rabanta ne ma aka hana ta ma ta iya kiran sunan Muhammad, ba za ta ce Muhammad ba, domin Allah ya taimake ka ma ka ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan wani abu ne ake so ka samu, arziki ne bakin ka ma iya faɗin sunan Annabi Muhammad alaihi abdullu salatu wa taslim. Ita ko tunda ba ta da rabo aka hana ta ma ta iya faɗin sunan Muhammad, sai dai ta ce muzammam, haka take cewa, saboda ba ta da rabo, yan wuta ce ita. To me zai sa a bata dama ta faɗi ma Muhammad dan ta amfana ma? A bari a hana ta ma ko sunan shi kar ta faɗi. Ku duba yana nan cikin abin nan ba, cikin Hadal Habib, har da baitin duk anan yake. Sai wannan ba muzammaman take cewa kawai gaba ɗaya, saboda ba ta da rabo. Saboda haka kada mutum ya riƙa yin tinƙaho wai shi ya shigo, wai shi yana musulunci. Ai mu aka taimaka ma idan muka zama muka yi musuluncin nan mai kyau, Allah ya zaɓo mu daga cikin bayansa muka zama mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai an gama mana komi, mu aka yi ma alkhairi, ba mu muka yi ba wai dan mun yi. Na mu gode mashi, gaskiya ne.
Haka ne, sai mu gode. Fara zani kaji ko ba za ka gode ba? Eh eh, to ka yi godiya kenan, ka biyo bayan kai kaɗai gayya. To shi ne, to shi ne ai, to mun gode ba. A je kaga godiya ma tana nan tana tafiya ko? Eh, shi wani haƙuri. A musulunci kyauta aka ba mu, ba mu komi ba, ko roƙon shi ba mu yi ba. Kai ka roƙi ka Allah ka zama musulmi? To kyauta ce aka ba mu. To ba mu aka yi wannan. To bayan godiya me za ka yi? Ashe dole kai, dole kai. To ba na gaya ma dama za fito ba, za su fito wasu duka. Musulunci kyauta aka ba mu. Ba wanda nan ya tashi nan cikinmu, ban sani ba ko wasu, amma dai kai da aka haifa a cikin musulunci, to ba roƙon Allah kai bai baka. Babban abin da zai sa dai kawai kai taimaka mahaifanka addu'a kenan, da Allah ya taimake ka mahaifinka ya zama shi musulmi ne, ya je ya auro mahaifiya ita ma ta zama musulma, suka yi ta tafiya akan wannan, sai ka tashi kawai kaga ana ta musulunci a gidanku. Ce wannan babbar kyauta ce wadda ita kadai in iyayenmu suka yi mana, kan mu nemi komi daga wurinsu. Sun gama mana dukkan alkhairi. Allah ya sa ta dalilin su muka fito cikin musulmai. Da an samu sakaki ko an samu wata matsala, da in ba ya sa a ba kenan sai mutum ya tashi cikin wani daji, mugun daji. Kaga da baban nan ya je ya auro da ba musulma ba, ƙarshen ta daga nan sai ta burkita mutum, sai ya koma kawai abun nan ne. In baba ya zama burkutacce, malam, an samu musiba. Haka in uwa ta zama burkutatta. Jiya nan muka fita da wani yake gaya man labarin wani da na taɓa da labarin sanan ya bani ƙari. Ya ce yanzu yana so ya san yadda za a ya ɗauko yayin shi ya dawo da sunan, saboda guda ɗaya ran nan ya zo zai ci abinci kawai sai ya ce "In the name of the Father." Ya ce kai, ya ce bismillah za ka ce, ce shi duk kowane duk ɗaya ne kawai. Ce anyone, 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 anyone kawai ya yi daidai, anyone kawai ya yi daidai. A nan Zamani College na taɓa baku labari, wata yarinya wata rana malamin da ke koya masa physics musulmi ne, sai wani abu ya faɗi a hannunta kawai sai ta ce "Jesus." Sai malami ya ce, "A Hafsa, kina Hafsa, sannan abu ya faɗi daga hannunki ko ki ce bismillahi ma sai ki ce Jesus." Ta ce mai bambanci? Duk ɗaya ne, it's all the same. Wanda ta faɗa, ko ta ce Jesus ko ta ce Allah, duk ɗaya ne. In yara na makaranta irin waɗannan makarantar, ɗan ƙaramin yaro bai da bambancewa, yana nan za ka ga wata ran ko zai kwanta bacci ko zai kwanta ko yana zaune kawai yayi haka, yayi haka, yayi haka, shikenan an gama. Kuma ma manyan ma da suka zo inda ba su da control ba haka suke yi ba. Yanzu in sojoji suka ɗauki wannan takobin suka yi haka, suka yi haka, ba haka suke da shi ba? Shi mai wannan sanda me kenan? Trinity ne, ko ba haka ba ne? Trinity kenan, shine gangan Trinity. Kuma duk wanda ya ɗaga wannan takobin ya tashi sai ya yi haka, ya yi haka, ya yi haka. Trinity kenan. Inda yanzu su ne suka gano ana wani abu na addinin mu irin wannan, da yanzu suna nan suna rigima, sai ba su yadda ba. In an zo ana wannan parade, ana wannan night, wa kuke ce bai, to wannan abin in suna yin shi kiristanci ne, Trinity ne. Su yi haka da abin, su yi haka, su yi haka, su yi haka. Ni na ban san inda suke farawa ba, ta wajen hagu suke farowa ko su yi haka, su yi haka dai, oho, dama abin da ma ban ruwanmu da shi. To amma da su suka gano cewa a musulunci ake wannan abun nan, ina tabbatar ma yanzu da suna nan suna rigima. Kadiba fa, ₦10, ₦20 da aka yi a ajami, shi fa ya dame su fa, suka zo suka ce akwai musulunci a kuɗin Najeriya, dole a cire shi. Aka zo ABU, aka zo su sojojin, aka ce nasarun minallah, suka ce su ba su yadda ba, sai an cire nasarun, a cire Allah, kada a sa sunan Allah jikin bajin sojojin Najeriya. Sai da suka samu dan uwansu daga ciki wanda kuma ba su iya tada maganan shi, suka samu babban shugabansu ya ce masu, to ai wannan nasarun minallah din da aka ce kaman addu'a ce aka yi, taimako daga Allah, ba kwa son taimako daga Allah ne? Kawai larabci ne aka yi, aka ce nasarun minallah, taimako daga Allah, ba kwa so in kun tafi yaƙi a taimake ku? Suka ce suna so. Ce to shine ma'anan wannan nasarun minallah din. Inda ba shi bane ya faɗi masu, kowa ya faɗi masu, ba za su yadda ba, za su ce sai an cire shi. Su kuma ABU da aka ja ka cire nasu bajan, sai suka fara murna. Masu mahaukatan da suke wurin yanzu sai suka fara murna, an masu sabon baji, an masu sabon baji, an cire na da an yi masu sabo.
Su ba su yadda, su suna nan a faɗake, suna lura da duk wani abu da ka sani, su gani suke kada mu danne su abun nan ba ne. Saboda haka shikenan, in ka samu abun nan ba su zo su yi ta abun da suka ga dama. In an zo gashi nan dai, ba ma sai mun je can ba, kada ma ya ɗauke mu wani wuri. Saboda haka shi Aba Jahal alla'in fa shi ma haka, kama qala jalla wa ala: wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Haka nan muka sanya ma kowane annabi, sai da muka sanya mashi abokin gaba daga cikin watsatsun mutane wanda ke gaba da shi, bai son annabin nan. Kowane annabi an jarrabe shi da mugu wanda bai son abu nan ɗinsa, kawai shi bai so ya ga cewa wannan addini ya daga. Wani mugun ma sai da ya kai ga suna kashe annabawan saboda mugunta su ta kai mugunta. Banu Isra'ila wata rana sai da suka kashe annabawa wajen 43 a rana ɗaya, suka kakkashe su saboda mugaye ne su. Annabi Yahaya aka kashe shi saboda mace, mace, dalilin mace ta sa aka kashe shi, saboda ya zo sun ce za su yi aure, auren bai dace ba a wannan lokacin wanda take so ta aura, ita kuma uwarta na son kuɗi, ita ma tana son kuɗi. Aka taru aka ce sai an yi aure, ya ce masu baya halatta aure tsakanin ita da shi, suka ce su ko sai sun yi. Ran nan kawai tana bikin birthday. Wannan tsinannen bikin birthday ɗin da kuke gani asalinsa sharri ne tuntuni, amma yau za ku ga 'ya'yan musulmai sun koma kamar arna, wai suna birthday, su kashe abun nan ba, su kashe makudan kuɗi, su yi abubuwa na ban mamaki, su taru wai suna musulmi. Da na ga wasu kwanan nan suna wani birthday, yaran nan bayan da za ka ce musulmai ne su. Da ina ganin su suna abun nan, kuma abun mamaki, da ɗayan wanda nake gani da fa niƙabi ma take sa ko da yaushe a cikin abun nan ɗinta, ta zo ta shigo cikin bututu, an muna magana da ita, ashe tantiriyar mara kunya ce. Saboda haka yanzu tana birthday ta ko ina, duk inda ka buɗe abun nan sai ka ganta ita a Facebook. Inda ka san ita tafi kowa shiga Facebook, haka za ka ganta. Ranar na gansu nan a cikin abun nan ba, tana wai tana birthday, tana ta rawa, tana ta da mutane da ƙawayenta, wata ta je ta sa wani irin wando, ga suna abu nan ɗinsu. Kai da in ka gansu sai ka ɗauka ma musulman kirki ne, ashe mutanen banza ne su. Kuma har nasiha ne mata yarinyar nan, na ce mata kina fa da 'ya'ya har guda uku, ki taimaki 'ya'yanki, kada ki wulaƙanta musu mustaqbal. Ta ce za ta gyara, amma yanzu sai abin da ya gaba tana ɓata ma. Kuma ita ta sa yaran fa da kanta, ta ce ga yaran da take da su, ga albar Allah ya azurta ta da 'ya'yanta, ga sunan guda uku. Waya ma bayan nan kuma na ce mata to waɗannan 'ya'ya guda uku kuwa da Allah ya azurta ki da su, to ki yi ƙoƙari ki tsare masu mutuncinsu. Irin wannan yanda kike fitowa a abun nan kina yin waɗannan abubuwa, ba za ki nadama ba sai tsufa ya kama ki, da 'ya'yan nan za su riƙa tsine maki a matsayin uwa, kin zuba musu da mutunci. Tunda duk abin da ya shiga bututun nan ba goguwa zai yi ba, ba goguwa fa zai yi ba. Ba wai zai mutum zai dawo ne ran da ya nadama ya ce to bari ya goge ba, ya riga ya shiga. Tsohuwa za a riƙa nunowa su yara, sannan wayansu ya kawo ƙarfi, a ce haba uwarku, uwarku tsiyar da ta yi ba abin da ba mu gani ba a Facebook ta nata, sai a turo ma mutum ya ce in kana so gashi ka gani. Wannan Facebook ɗin nan ina gaya maku mutum ya taka tsantsan da shi, saboda da ka shiga cikin wurin ka riga ka fita a duniya kawai shikenan. In kana musun wani abu ne zaka gani, in kana musun wani za ku yi magana ko wata ku yi magana, ta yi ma magana ka ce ya aka kika sanni ko ya aka, sai kawai wurgo ma hotonka guda biyu ya ce ga yadda aka yi. Daga nan ka ce me? To inda rawa kake ba, in kana rawa ne fa ya ɗauka. Mutum sai ya zama kamar dabba, ya shiga cikin Facebook ya fitar da mutuncinsa, ya fitar da mutuncin gidansu, ya fitar da abubuwa, kuma ya ɗauka ya sa a cikin wurin nan wanda duk duniya a lokaci guda sai sun gani. Sannan kuma abun nan ba zai gogu ba. Musulmai, 'ya'yan musulmai su shigo su ce suna birthday, su yi abin da suka ga dama cikin abin nan ɗin nan bututu, su yi rawa, su yi iskanci irin na ƙarshe wanda su waɗanda ba musulman ba ma ba sa yin haka. Mutum tsohoi tsohoi da shi fa na gan shi ya fito wai yana birthday, kuma wai shi har ma sarauta gare, wai yana birthday da shi da matan shi guda huɗu, duk sun fito suna ta ɗora hannu wai yana birthday, ga kek za a yanka. Ƙaton mutum gashi har da rawani, rawani na banza, rawani na wofi, wulakantar rawani. Da ma kwance rawanin shi ya sa facing cap, tunda iskanci zai yi. To me amfanin rawani da iskanci? Da facing cap ya sa, ya sa coat, sai daidai da arnan da yake kwaikwayo. Amma ba ya amfani da tambarin musulunci ya ci mutuncin addini ba. Da sai kwance rawanin nan ya je ya sa facing cap, ya sa coat, ya fito shi da matan shi, su kuma su sa gajeren wando da t-shirt.
Su ma kasu yi wata shiga ta musulunci, a san dai iskancin tsantsa za su yi. Wai sai gashi nan shi sarkin musulunci ne, amma an ɗauko shi wai ya zo yana birthday da matan shi guda huɗu, sun zo suna taruwa suna ɗora hannu a bisa shi yana birthday, ana wani rawani ana ce Allah za ka gane baka da wayo. Shekarar shi wajen 80 abu yana birthday. Saboda yana birthday ne shi da abin nan ɗin shi, matan shi su fito. To da ba sai ka je ka sa kotu ba, me yasa za ka zo da rawani? Ai rawani ba gidan, ba can gidan aka samo shi ba, wani gidan musulunci aka samo shi. A mutum zai iskancin shi kawai sai ya je ɗauko wannan rawanin, ya zo ya sanyo coat da facing cap ya sa, matan shi kuma sanyo siket da gajeren wando ko t-shirt su fito sai su yi rawa sosai, su san dai tsiyar za su yi sosai, ba shi kenan ma. Kalli irin bukukuwan fa da ake wajen aure, ka dubi irin tsiyar da mutane suke, kuma duka yawanci waɗannan in an zo fa 'ya'yan kibaru shaksiyat ne, waɗannan 'ya'yan manya ne, 'ya'yan wane ne. Saboda haka su sai su zo wajen bikinsu su rena, su yi ma Allah fito na fito. Wai kuma sai an gama wannan iskancin, wai sai daga baya wai a ce wai addu'a kuma Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya da zuri'a ba. A gidan kowa za su samu zuri'a ba wannan iskancin? Sai dai ku samu 'ya'yan da za su riƙa dukan ku, ba maganan wani tsayi ba a nan. 'Ya'yan da aka gayyato shaidanu suka zo bikin, aka yi biki da su, kuma har cikin gida, har ɗakin amarya shaidanu ne, har zuwa kwanciyar amaryan ma da angon duk shaidanu na nan, tunda ba Allah ake ambato ba. To ya za a yi a samu zuriya ɗayi ba? Kun dai haifi 'ya'ya irin ku ko wanda suka fi ku iya tsiya, amma ku samu 'ya'ya ɗayi ba, zuriya ɗayi ba, abadan, hasha lillah. Wannan tsiyan a gama sannan a ce ya samu zuriya ɗayi ba. Kun dai samu irin ku, kaman goggo kaman faggwanta, shikenan. Aljaza'u min jinsil amal. Baya yiwuwa ka shuka gero ka girbi basara, abadan, hadha la yumkin. Abinda ka shuka shi zaka girba. Zari'ul khataya hasidul balaya. Duk mutumin da ya shirya mugunta, ya shirya abu mara kyau, to bala'i zai girbo. Man ama amaya, wane ne yafi kowa makancewa? Qalbuhu amahu, shine wanda zuciyar shi ta makantar da shi, baya ganin daidai, yana ta tafiya cikin shirme. Fatar da kowa yake yi ya rayuwa mai kyau, Allah ya taimake shi ya hau kan daidai, ya rayu da masu yin daidai, ya mutu cikin masu yin daidai, ya tashi cikin masu yin daidai. Amma mutum da kanshi sai ya bantare, ya fita daga gidansu kwata-kwata, ya shiga wani gida, sannan kuma ya ce a samu albarka. A ina za a samu ta? Albarka taku ce ko taka ce sai ta sulle ma, balle ma ba wurinka take ba. Haka ba abun nan ba. Ku dubi fa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kalli girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa annabi da kanshi fa in yi aure yana buƙatan a mai addu'an cewa Allah ya ma'auren albarka. Saboda in yi aure, yau nan muka karanta da mata, in annabi ya yi aure sallallahu alaihi wasallam, kuma ci yana masu maganan kishi ne, cewa ga kishi akwai wanda yake abin nan. Amma annabi in yi aure sai ya shiga ɗakin matansa ɗaya bayan ɗaya, ya ce masu assalamu alaikum ahlal baiti wa rahmatullahi wa barakatu, ce kuma su ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Annabi ya masu addu'a Allah ya masu albarka, su kuma su yi addu'a su tambaye shi, yaya amarya, yaya Allah ya maku albarka a wannan aure naku da kuka yi. Annabi yana buƙatar ana mai addu'a, wanda ya fi kowa afdalul bashariya. To sannan wai su waɗannan sai su yi tsiya, a zo aure a yahudanci, a kiristanci, a haɗe duk a gauraya, ga yahudanci ga kiristanci. Musulunci shine ajandar ƙarshe. Sai bayan duk an gama wannan tsiyan sai a ce wai a rufe da addu'a. To wace addu'a? Ku bari kawai ku je ku yi waccan. Tunda coci kuka je, ko kuma kayan coci kuka aro, ko bukin irin na coci kuke yi ko irin na yahudu, to ku ƙarasa da shi mana. Menene amfani a ce a addu'a zuwa karanta Fatiha? A ina za a karanta Fatiha? A nan ta amfani? Dama annabi kan baka ku yi mai salati dan ba ku bin shi, ba mabiyan shi ba ne ran nan. Ran nan kun yi tawaye da annabi, kuma annabi tawaye. To wanne salati za ku yi masa kuma? A ina za ku yi salati? Ai a ran nan, wannan ranan ku kun waye gari yan tawaye ne, ba annabi kuke bi ba, kuna dai abin da kuka ga dama. Allahumma illa watakila in kun fita daga bikin ko kafin ku zo bikin, ko in kun koma, ku koma gidan jiya, ku koma can. Amma dai a wannan wurin da ake birthday ko ana wannan irin bukukuwan na Yahudu da na Kiristoci, to kan ma ku yi ma annabi salati, dan ba shi kuke bi ba, ba wanda ya ce ai kuke yi ba. Dan ai babban son annabi sallallahu alaihi wasallam ai shine biyayya ga abin nan. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum min dhunubikum. Ya ce abin nan ba ne, sannan kuma ba ai ba. Allah dai ya tsare mu. Malam, muna da matsaloli manya manya. Na'am, wa alaikum salam.
Akramakallahu, ka ga kamar Ba mamaki lokacin da 80 ɗin nan ta cika, Allah ya mishi albishir nan inda zai tafi. Allah ya masa albishir da inda zai tafi. Mai yawa kwanaki sun riga sun ƙare. Haka ta faru. Domin a nan ƙasa an taɓa irin wannan aka faru. Mutum ya shekara 60 daidai a duniya bai ƙara komai ba. Aka zo ake bidirin aka komai, amma washe gari ce ga ɗan da dukkan nan na bar An gama, an gama ko ina.
To. An gama buki. To.
Cikin dare a zuwa kai gari.
Aka zo kuma aka kulle ɗaki. Don ka san na san wurin. To misali yanzu nan ba yanzu wannan a in an tashi fassara shi sai a ce ya samu husnul khatima ko su'ul khatima. To ka gani. Abu ne mutum bai da rabo fa, ba da za ka yi da shi, yadda za a yi da shi ma nan za a abun nan ba. Inda mutum yana da rabo, to shekarun shi zai riƙa aunawa ya ga nawa ya ci, ya yi ƙoƙarin yadda za a yi sulhu da Allah kafin su ƙare. Amma wanda shi bai da rabo, shi ya ci shekaru da yawa, amma kuma yana ƙara gyara zama nan wurin, yana ƙara gyara zama, saboda haka kuma yana faɗa da Allah ko ta ina. Saboda haka shi za a haɗu da shi ne a matsayin ya ɗan tawaye. Kaga wannan shine muntahal musiba. To dai gashi nan, amma fa duk wannan illan fa ta taso ne asali saboda rashin sanin ma addinin dama kwata-kwata. Jahilci ne tsantsa tsagwaro. Wani shekara 80 ma fa ya hadda ɗoriya, amma da ya tashi kawai sai gashi Ingila da shi da familin shi, wai ya je can birthday. Ka auna ka ga kuɗin da zai kashe na wannan birthday ɗin da ya tafi har Ingila, ko kuɗin jirgin da za su tafi su duka nawa ne? Bai isa jari ba ga yara matasa guda 10 da ba su da sana'a yi, da a ce suna da haske, suna ganin suna da basira. Na? To shi ma ba? To kaji ma an ƙara ma Malam Aliyu, kasan sun sani wai. Ka yi cewa wanda zai ƙara shi, wanda ya mutu a 60 ɗin daidai, ai da washe gari Ingila za ta tafi a ƙara. Eh? Yana gari ko? Yana diri. Yawwa, yana diri ka ce. To, ka Allah da iko yake. Malam, kaga wannan da ya ishi kowa fa aya ta wazi. Jirgi na kunne yana diri. Kawai ana jira ladan. Ka san diri ko? Kamar ka tada mashin kana bashi ka tsaya ya zafi, me kake dubi? Ba diri kake ba to, sai an yi turanci kullum. Yau ba za a yi turanci ba to. Ka tada abin hawanka ka bar shi kai ta harkokinka kana jira ya ɗau zafi yadda da an zo sai ƙiwu. To shi ma jirgin a kunne yana diri, yana ta ya zafi sosai, da an zo a shiga kawai sai tafiya. An tada jirgi. Oga ya fito, aka ga oga shiru. Oga fa bai fito ba, shiru. Wa zai iya zuwa ya tada shi? Shiru. Ana jin tsoro. Daga ƙarshe da aka ga ba yadda za a yi, kawai aka je oga fa shiru. Malam Sani, ya za ka yi bacci? A'a.
Ban san gaya maka ba, amma jiya ban yi bacci ba, ban da lafiya jiya.
To Allah baka lafiya, Malam Sani.
Na kaga yanzu ban iya waigawa.
Allah ya sauƙaƙe. To, yana diri jirgi, sai oga bai fito ba. Aka je aka ga shiru, dole sai dai a ɓalla ƙofa duba gani. Ya mutu, kuma har yau bai dawo ba. To da ba sai su ɗau gawa masu tafi da ita can ba, a yi ta rawa gabanta. To amma ina, daga nan abu ya canza, dole an canza masu inda za su. Haba malam, man asha mata, duk wanda ya rayu sunan shi ya mutu, wa man mata fata, wanda ya mutu tashi ta ƙare, wa kullu ma huwa atin at, duk abin da aka ce ma zai zo ka ɗauka ya zo, kawai magana ta ƙare. Har yau bai dawo ba, an gama. Na'am? Wa alaikum salam. Na'am?
Ɗaura aure ake kawo masallaci ran Juma'a.
Eh.
Irin na manyan nan, akwai manyan arna suke zuwa ma kan kafet ne masu.
To.
Tunda sun sa babbar riga da kuge su ba ba.
To ba shi ke dan ba. To ya za mu yi da su malam? Ba sai dai kawai Allah ya kiyaye ba. Su kansu wani ɗin wanda kake tunani ma ai dukan fa su kai abun angulu ce wasu duk da kan zabo har na cikin gidan da kake kallo. Mutum ne ya je wajen boka, ya je wajen mai sihiri, an sa shi ya ma shigo masallacin, shi ma ya daina alwala tun shekara 2 da suka wuce ko shekara 3. Akwai fa waɗanda kwata-kwata ba sa alwala, ko sun shigo masallaci ba sa alwala, saboda in sun yi alwala suka yi shafar kai ko suka wanke ƙafafu, wancan abin da aka ba su ya kare. Da aka ba su alwala kwata-kwata ka suke shiga ko ina suke shiga. Na? Ban ji ba. Sutura kawai suka sa, wasu sutura ce kawai, wasu kuma da alwallan ma ta in za su yi irin wadda suke da jini suke yi. To me wace alwala ce wannan?
Ai malam, kai dai ka bari kawai.
Da addinin baya, amma saboda kawai ba za su bayyana wa mutane.
To, wasu sun riga sun fita, ba sa addinin, ba sa yi. A nan fa kana ji fa aka zo aka ɗauko wani ana ganin shi babba, aka zo aka yi hira da shi, shi Hausa Fulani ne. To me addinin kai? Ce Scientology ne shi. Shi abin nan ba ruwansu su wannan abin nan ne, bai cikin musulmai, amma ba sani ba, amma bai ciki. Shi dan abin nan ne, ya ma yadda shi zai mutu ne ya dawo. To kaga irin waɗannan mai amfanin su da waɗancan ɗin mai bambanci? Kawai dai auren da aka zo a karrama masallaci, asalin an je an kai maganar ɗaurin aure masallaci saboda hikimomi na abun nan, amma yanzu waɗannan hikimomin don an rusa su, don tashi za a yi ta hayaniya ma cikin masallaci, a yi ta abubuwan da bai ma kamata ba, a yi ta ɗaukar hotuna, a yi ta abin da bai kamata ba. Masallaci bai cancanci a haka a ciki ba. Ya kamata in har za a ce a ɗaura masa aure a masallaci, to a girmama masallacin, a tsare dukkan ladubban masallaci, ba hayaniya ciki, ba dariye dariye, ba gungu gungu, a yi ta ɗaukar hotuna ana ture ture a ciki, babu wannan duka. Masallaci bai yarda da wannan ba. Kaga an je ɗaurin aure ana gudun bidi'a ɗaya an yi a gida, an zo yanzu an yi 20 ko 100 ma masallacin. To ba an samu musiba ba kenan? Ka duba fa ko karatu fa a cikin masallaci, Shehu Usman bin Fodiyo cewa yayi in yara za a sa su yi karatu a cikin masallaci, to sharaɗi na zama akwai mushrif wanda zai riƙa kulawa da yaran, dan kada a bar yaran su kaɗai su kuma su dinga ihu cikin masallaci suna tsalle-tsalle. Kada malami mai karantar da yara ya riƙa bari a ce wai yaran su riƙa zuwan shi, su riƙa rigan shi zuwa makaranta. Malami shi kamata ya fara zuwa kafin yara su zo, saboda gudun kada wa yaran nan su riƙa yin ba daidai ba kafin malamai su zo. In kuma ana canzawa ne, a canza, a canza, kullun dai ya zama yaran nan sanda za su zo sun tadda wani. In aka zo cikin masallaci ne ya tsare su, in suka fara tsalle-tsalle, in ba haka ba sai ka tara wasu sun kama nan sun hau suna ta tsalle. Yaro ɗabi'a shi ya wasa da abu, duk abin da ya gani ya abin nan ɗin shi, ana tattare shi ana gyaggyarawa. Sai ce kada a yi. To in haka ne za a ɗaɗɗaga sauti a masallaci da yara za su riƙa ihu a ciki, suna ihu ihu suna maganganu, to kada ma a yi karatu a masallaci, a nemi inda za a ware masu a matsayin aji. To balle balle a wannan su ko manya fa, ba ɗaurin auren ba, ba komai ba, aka ce in mutane suka mai da masallaci wurin labarinsu, sannan suka koma suna dariya a cikin masallaci, alama ce ta tashin kiyama. To amma ya ka gani? Allah dai ba mu mafita kawai, mu yi dai abin da za mu iya yi, mu gane abin da ya kamata. To saboda haka sai a ce abin nan ne, Allah dai ba mu mafita. So ya ce wannan su je su ce su yi buki, mutum shekara 80 ko shekara sama ya ce zai buki kawai a zo a nuno kuma a duniya kawai abin nan ba ne. Akwai wani wata rana da aka zo shi abin nan ba, shi ma matan aka yi fito da su guda huɗu fa, ga sunan ganɗanɗan kawai ya soma sai a yanko wannan ta sa mai abu a baki ta bashi abu ya kurɓa, ta ɗauko wai duk shi saboda matan shi huɗu bari ya nuna wa mutane, kuma gashi ne yana bikin birthday. To duk wannan ma inda zaka je ma je kar ka game ne a banza. Amma wannan mai sarauta har da rawani, ga rawani an nada an zuba alkyabba, sannan su zo suna birthday abun nan ba. Wannan yayi diyar shi ta zo ita ke abun nan ba, kai ka ce diyar shi ce matar shi, duk inda aka yi diyar shi na gyara mai alkyabba. Kuma an zo magana musulunci ya fito ya dinga tsalle cikin musulunci yana faɗi abin da ya ga dama, ce shi komi ya sani. So da haka in an zo duniya shi ya san duniya, in an zo musulunci ya san musulunci, ya ta abin da ya ga dama, kuma a nuno shi a kafofi. Ai a mutuncin shi ma bai kamata ya haka ba. To amma shedan sai wanda Allah ya tsare, Allah ya tsare mu daga sharrin shedan kawai. Wa anbiya Allah wa rusulihi hum ashaddun nasi bala'an. Saboda haka annabawan Allah, manzanni, su suka fi tsananin jarabawa, an jaraba su sosai. Thumma al-amthalu fal amthalu, sannan daga nan sai wanda ya biyo baya biyo bayan su. Wa tariqul jannati kama dhakarna mahfufun ay bil makarih. Haka nan tariq aljanna, ita aljanna wato kewaye take, hanyar da take kaiwa aljanna kewaye take da abubuwan da rai baya so, aikin da rai baya so. Da anna quta tariq, domin masu yanke hanya, yan fashi da makami na imani, murabituna ala tariqil haqq, kullun suna nan suna zaman dako akan hanyar gaskiya, da ka biyo da sun gamu da kai. Wa rahimallahu alqa'il, Allah ya ji kan wani da yake baiti yana cewa inni btulitu bi arba'in ma sullitu illa li shiddati shiqwati wa ana'i, iblisu wad dunya wa nafsi wal hawa, kayfa al khalas wa kulluhunna a'da'i. إبليس يسلك في طريق مهالكي، والنفس تأمرني بكل بلائي، وأرى الهوى تدعو إليه خواطري، Wa fi zulmati shubuhati wal ara'i wa dhakharifu dunya taqulu amma tara husni wa fakhri malabis wa fakhri malabisi wa baha'i. To ga ce abin nan ba, inni tulitu bi arba'in, ya ce ni an jarrabe ni da musibu guda huɗu, musiba guda huɗu ana jarraban mutum da su a nan duniya. Ma sullitu, ba a ba su iko a kaina ba, aka ɗora su a kaina, illa li shiddati shiqwati, sai da tsananin rashin arziki na. Wanda aka ɗora mai wannan musiba guda uku suka ci nasara a kan shi, to abu ya kai masifa. Wa ana'i, da wahalata. Na ɗaya daga ciki Iblisu, ɗaya kenan, wa duniya wa nafsi, da kuma raina, son rai, wal hawa, da abin da na aikata, abin da na ga dama. Mugayen huɗu ne ga sunan: Iblisu wa duniya wa nafsi wal hawa. Kaifal khalasu, yaya zan in kwaci kaina a wurin waɗannan guda huɗu? Wa kulluhunna a'da'i, bayan ko dukkan su abokan gabana ne. Wannan ya taro ta nan, wannan ya taro ta nan. Ka zo yanzu mutane huɗu sun ma ƙofar rago, ta ina za ka bi? Wannan ta nan, wannan ta nan, wannan ta nan, wannan ta nan. To ina za ka bi ka sulle? Kuma kowane mai ƙarfi so ke cafke ka. Su huɗu sun tare, sun ma mutum ƙofar rago, sun tattare ta nan, ga wani a gaba, ga wani a baya, ga wani a kudu, ga wani a arewa, sun tattare ka ko ta ina. To ya za ka kuɓuta? Sai in Allah ya so. Ya ce Iblisu shi dai na farko, wannan mugun, yasluku fi tariqi mahaliki, yana ta bin duk hanyar da ya ga zan halaka ne yake bi. Duk ta inda zai tare ya sa in burma, duk ta inda zai tare ya sa in fada, ya tare wurin. Wan nafs, sai rai kuma, ita ma ita ke bi. Ta'muruni bi kulli bala'i, tana umurta ta ga dukkan masiba. Kowace mala'i sai ta ce je ka kawai, kowanne ta ce ayi. Biyu kenan. Wa aral hawa tad'u ilaihi khawatiri, sannan kuma sai in ga son rai, shi kuma yana kiran sake-saken tunanina. Duk tunanina sai in ji son raina yana son dai abin da na ga dama. Duk inda na bi sai in ji son raina na ja. Fi zulmati shubahati ay wa ara'i ko wajen abun nan ba, wal ara'i ko cikin tsananin wato duhun shubuha da ra'ayoyi irin marasa kyau kullum. Sannan banda nan na uku, na ƙarshe, na huɗu, wa zakharifud duniya, su kuma kwalliyar duniya. Ita kuma duniya ta ɗauki kwalliya, ta ɗauki kwalliya, amma ta cire kumbunanta, ta cire kaifofinta, sai ta fisge ni. Ta ƙulu amma tara husni, kai baka ga kyau na ba ne? Duniya ta yi kwalliya, tana cewa wai har yanzu baka ga kyau na ba ne? Kuma so take yi ta ka shiga iya wuya ta tafke ka. Ita da ta ce hidari hidari, kai kashe dina, kashe ɗinku da ni, kai kashe ɗinka da dariya ta. Duk wanda na sa dariya sai na sa shi kuka, murmushi na sai ya sa kuka kuma. Wa fakhari, tana cewa wa fakhari malabisi, da kuma yannan kayan da na sa, baka gani ba kai, baka irin kayan da na yi kwalliya da su ba. Wa baha'i, da kwarjini na, yanda nake burgewa, baka ga yanda nake burge mutane ba. Wannan ana cewa Kashful Khafaya lil Ajluni, littafi ne, juzu'i na 1, shafi na 40. Wal mu'minu hadafuhu kulluhu, shi ko mumini na gaskiya da mumina ta gaske, manufansu kullun shine ridallahi ta'ala, samun yarda Allah tabaraka wa ta'ala, wal wusulu ila jannatillahi rabbil alamin, da kuma isa zuwa ga aljanna ta Ubangiji wanda yake ubangijin talikai gaba ɗaya. Wal jannatu la budda laha min thamanin li'annaha sil'atun ghaliya. Ita aljanna fa ba makawa a ce sai an biya kuɗi. In ana so a samu aljanna, dole a ba da kuɗinta, kuɗin da ake samunta. Kuma sannan ita kayan Allah ne mai tsada. Aka ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ku saurara, kayan sayarwa Allah fa suna da tsada. Ala inna sil'atallahi ghaliya, kaddarar Allah tana da tsada. Aka ce ala inna sil'atallahi janna, ita ce aljanna. To wannan thamanuha innama huwa as-sabru ala al-ba'sa'i wad-dharra'i. Kudin da za a ba da a samu aljannan nan, abin da za ka miƙa kai kuma ka samu aljannan nan shine as-sabru ala al-ba'sa'i wad-dharra'i. Shine mutum ya cije yayi haƙuri a lokacin da aka samu cikin matsatsi, aka samu damuwa, aka samu kunci na rayuwa, to mutum ya cije. Na'am, yana ta leƙe ko ya ji ya kallo ku, yana ɗan leƙa.
Ka san dai za mu bakku da kai da shi an jima ko? Eh, za mu bakku. Ya ce yawwa, ya ji cewa za ku fito za ku yi magana ko? Amma an jima ba nan ba ranar nan na ji kuna da cakusa bayan an tafi. Yawwa, za mu bakku kai da shi ai. Ba da za ku kwana. Na? Sai da kake tafiya gida? Sai zan an jima fa ka san zai buɗe wuta, ka san fa kai kaɗai gayya ne.
Eh malam, duk zaman da kaɗai gayya.
Eh.
Wannan karatun ne kaɗai.
Ya isa.
Ya buge shi.
Ya buge shi. A ba shi ma zai taso. Bari ka ji a waje wani wurin.
Aljannan ma ana so ta yawa sai a haɗu da
Ka ji ko?
Samu manzila mai girma.
Sai a ƙara da godiya. Da aka ba su suka ce mun gode, sai a ƙara masu tsama. Jaza'u shaki.
Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum.
Eh, ka ji ko? Ta.
Allah za ta malam.
Eh.
Yana maganin cewa in an shiga ne.
In an shiga. Amma ku ko kuna cewa to yau za a yi ka shiga in ba ka yi wannan ba ko?
Hanyoyin shiga in babu wannan din.
Na.
Ba za a ma gan hanyar shiga aljanna ba, bare ko a ce
Balle ma har a ce wai su yi godiya. Kuma sai an samu ko za a gode.
An samu tukunna kafin a gode.
Ta. Eh, lalle.
In kuma za a tafi da wannan din, a hanyar ma za a rasa hanya.
Asha. Ta. Sai kaman yaya?
Saboda duk wanda sabaru, mai yin sabaru, ibada, musifofi biyu za su iya faɗo mishi.
To. Da wani da wani.
Ya zamo jabariya, ko kuma ya zamo cikin masu wanda musiba dai ɗaya shine
Ya zama jabari.
Jabariya.
Ko ya zama jabari.
Tunanin an tirsasa su, an sa su dole. Ko kuma ya zamo yana yin ibadan amma ba bai samu abin da ake so a samu.
Yana yi kasari kenan. A to amma ai dama duk wannan duk sai sun taho. Ai da su suka ai su sauran su na masu tsakiya suke nema. Ko? Na? A ci gaba? Eh. Fal amsal. Saboda haka sai suka yi haƙuri. Kaji ya koma wai cikin karatun can baya cewa anbiya'ullahi wa rusulihi hum ashaddun nasi bala'an thumma al amsalu fal amsalu.
Kuma ashaddun nasu shukran.
Su kuma anbiya ya ce kuma su ne ashaddun nasi shukuran kuma fa gaskiya kaji.
Ai akramakallahu.
Eh?
Sakamakon gaskiya alhamdulillah dan wannan takaddaman da aka yi sai koma ya ayyuhal ladina amanu. Da Allah ya ce ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi. To da ya zo fassara kalmar ashkuru, duk ta'arifin da ya kawo sai kaga haƙuri a ciki. Saboda na farko da ya zo sai ce al-ijtihadu fi bazal da'ati. Shine ma'anar ashkuru ba. Ijtihadu fi bazal da'ati.
A wannan ba sai an je tafsiri ba, mun ba zo tafsiri ba, mu zahiriya ne yau, Dawudu Zahiri za mu bi. Ba ida dabara za ka yi mu. Ida kakka yadda ka dai gayya. Kai yau ka babban fassarar Dawudu Zahiri. Ba ruwanka kawai kawai da aka ce kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ka ce shukurun kanan zahiriya. Eh, ta zahiri ne.
Idan an samu shukurin, Allah annabi ya bada labari sallallahu alaihi Allah yana yarda da bawan samu abin da ya samu na abinci ya gode mishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yarda da bawan shi. Kuma Allah ya ce abin da ya muke buƙata gurin bayan shi kawai. In tashkuru yardahu lakum.
To.
Kawai abin da yake.
Ofisa ka ji fa bugu gashi nan kusa da kai. Wa in tashkuru yardahu lakum kawai aka ce. To ba ce wa in tasbiru ba fa kaji.
Awamirin ne. To kuma shi baya yiwuwa sai an yi haƙuri.
Haka ne. To amma kaji can fa shi kaji fa abin da ya bugo.
Kuma sai an yi haƙuri tun da imtisalin awamirin.
To amma kaga martaba fa ka ji fa yadda daga ya bugo ya ce wa in tashkuru yardahu lakum.
Wa ridwanu min Allah.
A darasin da ya gabata, ai da ya kamata
Eh, a wuce lako. Eh, ce maka yawa da aya yadda aiwa zai shakka wannan ba. A kai kadai ga ya aya ya za a yi yadda da wannan. Ya ce a shukuru kace mai a shukuru ibada ce, ce ibada ce. Amma kuma fa ta ce ba gaya ba ce ko?
Samarul janna asabaru.
Eh.
Samarul jannati.
Dama ina fi so ne ma shugaban Asabar tambayoyi da nake so ya amsa.
Eh, magana. Eh, to. Ka ji shugaban sabaru.
Na farko shine idan an bani dama ne tambaya.
An baka ba da ba shi yasa muka tsaya ba. Ai mu ji kawai karatu ya ƙara fitowa. Eh, dan dai yau shugaban sabaru kam ya riƙe microphone duk kowa ya bubbuge shi. Eh.
Wai da asabaru da arrida wanne ne?
Arida.
Arrida. To arrida ya wuce Ashukuru ya wuce sabaru, ya wuce rida. Tun sabar shine mataki na farko fa na bayi. Mataki na farko, duk wani abu da za a samu na rayuwa matakai huɗu ne na musulmi. Mataki na farko asabaru, mataki na biyu arrida, mataki na uku ashukuru, mataki na huɗu alhamdu. Haka muka karanta a cikin Islam. Duk abin da zai samu bawa, to ana sa rai a same shi a cikin matakin da wannan shine manzila, ƙarshen manzila wanda shi
A farko dai, farko za ka ce.
Shine farko manzila. Ibn Qayyim ya ce har ma ba wanda ba su da shi, ko marasa kuɗi ma ana sa rai ba su suna a same su da suna da.
Malam Sani? To yanzu dai a bari haka nan, kowa ya je. Yanzu dai su masu sabar da yake farike da abin magana yanzu, ka bar su kawai yanzu. Yanzu kowa ya ka yi tambaya ga zai baka amsa ai. Amma ina zai baka amsa, shugaban masu haƙuri zai ba da amsa. Kuma ma yanzu an jima muna koma za mu ji saƙonni daga waje sun tuturo, sun turo su ce to suna turo ga saƙo nan. Kai ma ɗazu kai kaɗai gayya an nemo ka daga Libya, aka ce ana neman kai kaɗai gayya saboda za a yi mubaya, a tuturo a baya ya ce shi ba mubaya zai ba. To yanzu mubaya shi wa kai kaɗai gayya ce na ɗauka ba mubaya za ka yi kawai. Kai, to Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon fahimta abubuwan da gaskiya abubuwan suna da muhimmanci sosai. To saboda haka dai shi ne nan aka ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Aka ce am hasibtum an tadkhulul janna, kuna tsammanin kawai ku zo ku shiga aljanna ne, walamma yatikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, tun abin da ya shafi waɗanda suka wuce gabanin ku, irin abin da ya shafi waɗanda suka wuce gabanin ku bai same ku ba. Masatumul ba'sa, abin da yake na matsatsi ya same su, wanda za a zo na arziki na wadata babu komi babu wadarra, sannan sun samu cututtuka na rashin lafiya da damuwa da kaza da kaza. Wa zilzilu, aka girgiza su girgiza wadda ta kai matuƙa, hatta ya ƙular rasul, har ya kai ga shi manzo da kanshi yana cewa wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi suna cewa mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo, ya Allah taimako, suna neman taimako ya zo. Aka ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, taimakon Allah yana nan kusa. Suratul Baqara. Asabaru alal basa'i tasibul amwal, shi haƙuri akan wannan basa na kunci na matsuwa na damuwa yakan samu dukiya ne. Wadarra tusibul abdan, shi kuma kunci na matsatsi na nan yana samun jiki ne, rashin lafiya ko kaza ko kaza ko kaza. Wazzalzalatu tusibun nufus, sannan girgiza shi kuma rai ne gaba ɗaya ke girgiza. Saboda haka suna cewa yaushe za a samu wannan, yaushe za a yi haƙuri akan wannan. Ya fito ko? Eh, su kawai asabiruna yuwaffa. Eh, na.
Shakartum la azidannakum. In shakartum, sai an ba da ba a awon ba, sannan kuma aka zo da haƙuri sai a ƙara akan wannan da aka bayar.
Ta to yanzu mu tsaya nan sai gobe ko? Amma da an yi wannan ai to a bari sai gobe. Masu haƙuri, shugaban masu haƙuri ya ce a tsaya nan, wai saboda ya ga dai su ne za su ci gaba da zubo hujjoji, ya ce a bari shugaban masu godiya a lumfasa tukuna sai sati mai zuwa za a dawo a ci gaba da magana. Kuma ga sunan suwarun ajiba mina sabari ba duk dai shugaban abun nan kai al asbabul mu'ina ala sabari, ashe dai babin da yawa kai masu haƙuri fa an ba su wuri da yawa, amma za ku yi magana kuma na nan a bari a ina za a dawo dai, ba duk in kun gama haƙurin ne za ku je cikin shakiri na ba. A idan kuka gama haƙurin, kuka gama haƙurin, me kuke so a baku? Ba sakamako ba? To haka baku sakamako, daga nan me za ku ce? Mun gode. A'a, ashe dai kana nan. Haka Za ta yi saboda haka sai rana ya ce a ƙara kowa ya je ƙara wasa makaman abin nan ɗin shi.
Akwai ɗaya ɗan daga cikin malaman Abako, wani malam a cikin Allah ne rasuwa yanzu.
Allah ya ji kanshi. Na ji ɗazu akwai wani malam a nan cikin Abakwa yake, Allah ya masa rasuwa ɗazun nan. Kila ko za a kai shi ko sai da safe, ba mu sani ba. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa afuwa, kuma Allah ya kyautata ta mu gaba ɗaya. Alaikum salam. To Allah ya ba ta lafiya, Allah sa yi da nasara, Allah ba da nasara, Allah ba su lafiya, Allah sa ya zama kafara. To akwai dai yan uwa da yawa suna ta bukatun addu'o'i, mu sa suna, mu sa junan mu cikin addu'o'in mu. Na. Na? Eh, na gane shi. To Allah ya ba ta, Allah sa albarka ciki. To dai mutane yan uwa dai na buƙatar addu'o'i, saboda haka kowa waɗanda suke cikin damuwa Allah ya ba su mafita, wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suka shiga cikin matsatsi. Kuma ɗazu alhamdulillah wannan yaran nan na wata ɗalibanmu da aka kama nan, Allah ya sa sun dawo, su yara an sako su sun dawo, wanda aka kama nan wanda a Sokoto, abun nan Zamfara. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin waɗannan fitintunu, Allah ya ba mu mafita don tsarkin sunayensa. Waɗanda ba su da lafiya muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya, wanda suke cikin damuwa ko cikin matsatsi na rayuwa, Allah ya fi mu sanin abin da yake damun kowa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ma kowa maganin abin da yake damun shi don tsarkin sunayensa. Duk alkhairin da ake shirya saboda musulunci ko saboda musulmai, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi. Duk wani sharri ko wani damuwa da ake shiryawa ko wani munafuci da ake shiryawa, Allah ya fi mu sanin masu shirya shi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita a kai. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya raya muna musulmi, ya karɓi ranmu muna muminai. Musulmai tun daga Annabi Adam har zuwa yau, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Da abin da zai zama damuwa gare mu a duniya da lahira, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin sa. Allah ya kare mu, Allah ya raya muna musulmi, ya sa mu yi amfani da wannan dama mu bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala gwargwadon iko. Allah ya ba mu ikon kuɓuta daga sharrin shaidanun mutane da shaidanun aljanu don tsarkin sunayensa. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.